Sai kai ƙoƙarin tarjihi. Tarjihi ma'ana gwada ƙarfin hadisan, tare da tun farko ka tabbatar wannan sahihi ne, wannan sahihi ne. To yanzu sai ka koma baya, sai ka sake bincike game da ingancin hadisi. Idan ka gano ɗaya sahihi ne, ɗaya hasan ne, to yanzu sai kai tarjihi, sai ka karkata akan sahihin. Shi wancan hasan ɗin daga yanzu ya tashi daga martaba hasan. Idan matsalar da ka gano ta cikin shi ita ce akwai wani mutumin kirki a cikin hadisin amma mai mantuwa, to sai ka kira shi shaz. To shi kuma wancan fa sai ka kira shi mahafuz. Idan kuwa ka gano wannan da ka ce hasan ne, sai ka gano wannan mutumin da ke cikin shi akwai wasu lokuta da yakan sha giya, wato yana da ɗabi'a ta fasikanci, da ka matsa bincike ka gano, to sai ka ce hadisin shi ya zama munkar. Wancan kuma hadisin sahihi sai ka ce ya zama ma'aruf. To yanzu shi kenan ka samu hanyar da za ka jefar da ɗaya, ka yi aiki da ɗaya. Wannan hanyar hanya ce ta tarjihi. Ita ce ka bi hanyar farko, ka tabbatar hadisan sun inganta, sai ka dawo sai kai ƙoƙarin haɗa su, sai suka gagara haɗuwa. Sai kai ƙoƙarin wanne ne ya shafa wani, sai zan baka da tarihi. To sai ka dawo sai ka sake maimaita takhrijinsu. Mai yiwa sai ka gane ɗazu gaggawa ko kuma baka lura ba ta sa akwai wata matsala cikin ɗaya daga cikin hadisan. Jama'a, kuna fahimtar wannan? To duk wanda ka gano yana da matsala, da gwargwadon matsalar da gwargwadon haka za ka hukunta shi. In ka gano ɗaya daga cikin masu riwayan mutumin kirki ne amma yana karɓar riwaya wurin kowa, baya tacewa, sai a ce ya zama gafalalle, yana da alghafla. Don haka hadisi.